إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Litinin, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Saba, kuma jiya mun tsaya aya 31, yau za mu tashi aya 31 domin maganar ta miƙe. Bismillah ar-rahman. Wa qala alladhina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا، يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
وقال الذين استكبروا.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى، أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Mun yi bayanin aya ta farko jiya cewa Imam Al-Qurtubi ya kawo cikin dalilan saukarta cewa mutanen Makka, mutanen Madina, Ahlul Kitabi suka ce ma mutanen Makka, siffa annabin ƙarshe na cikin littafin mu, da ku siffanta muna shi, idan yayi daidai za mu gaya muku. Da suka siffanta musu, suka ce musu yayi daidai, suka ce wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani, suka ce mu ba za mu yarda da wannan alqur'anin da ya zo da shi ba, wala billadhi bayna yadayhi, haka littafan da aka sauka suwa kafin qur'anin wanda cikin su aka faɗi siffa ta haka yake, su ma ba mu yarda da su ba. Sai Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, da dai kaga lokacin da azzalumai, su ne mushrikai, za a tsaye da su gaban ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawla, sashen suna mayan masashe da magana, yaqulu alladhina istud'ifu, wayanda aka raunata cikin su, wayanda masu rauni cikin su suna cewa lil ladina istakbaru, ga wayanda suka yi istikbari, suka yi girman kai, laula antum lakunna mu'minin, da ba don ku ba da mun zama mu'minai. Wanda aka raunata yayyadda ya ɗauke yana da rauni, aka ya kasance mai rauni, shi babba mai ƙarfi mai girman kai ke kautarsuwa daga hanya. Amma komi rauninka in ka san gaskiya, mun faɗi su Bilal bayi ne, amma ba su yadda suka bi uwayen gijinsu ba akan shirka da Allah. Su Ammar bin Yasir, su Sumayya, dukkaninsu masu rauni ne a cikin al'umma, dukkaninsu bayi ne, amma suka ƙi yadda su bi iyayen gidajensu akan shirka. Da ko kai yanzu kakka yadda ka bi wani babbanka, kakka yadda ka bi wani wanda yake shi an mai gidanka akan shirka da Allah, akan ɓace hanya. In an yi haka, ranar lahira Allah ya ce sashe zai mai san masashe magana. Sai Allah ya ce wa qala allazina istakbaru, yanzu waɗanda suka girman kai a nan duniya ga su ƙanana ƙananan nan suna gaya musu magana, sai suka ansa musu. Wa qala allazina istakbaru lil ladzina istud'ifu, sai waɗanda suka yi girman kai suka ce ma waɗanda aka raunatar, waɗanda aka mai suwa masu rauni cikin su, anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, yanzu mu muka hana muku bi shari'a bayan ta zo muku. Wata suna su ce mu ba don mu kuka yi ba, babu ruwan mu da ku, yanzu mu muka hana muku Ku bi shari'a bayan ta zo muku? Bal kuntum mujrimina, sai dai ku mujrimai kuke tun duniya. Inda na ƙwarai kuke, da kun yi kamar yadda Bilalu yayi, da kun yi kamar yadda Ammar yayi, da kun yi kamar yadda Sumayya ta yi, da kun yi kamar yadda wasu masu rauni suka yi, ba su yadda suka bi masu gidansu akan bata ba. Don haka kaga yanzu an dawo ana faɗin magana tsakanin ƙanana masu rauni da su aka cilasta, ba irin cilastawa ta dole sai kun yi ko a kashe ku ba, a irin cilastawa ta kwaɗayi. Mutum da yawa yake biye babba akan kwaɗai, akan abin da zai samu na duniya ba zai iya haƙuri da shi ba. Shi kuma duk abin da ka bari don Allah, sai Allah ya baka abin da ya fi shi. Idan wani waje kake inda ake sabon Allah, in wani waje kake inda ba a bari ka bi Allah, ka bar wannan wurin, ka bar wannan mai gidan naka, ka bar wannan tafiyar da ake ta sabon Allah domin ka samu kusanci ga Allah lahira, to a nan duniya Allah zai daɗaɗa ma, kuma lahira Allah ya maka babban sakamako. Da aka yi haka suka ba su ansa, sai su ma masu rauni suka kuma ba da ansa. Wa qala alladhina istud'ifu.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا، بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Wa qala alladhina istud'ifu, wa'anda aka raunanar, masu rauni sai suka ce, su kuma suka ba da ansa ga masu gidajensu, domin masu gidajensu sun ce ba mu muka sa ku ba, ba mu muka cilasta ku ba, ku an mujrimai tun daga farko. Sai suka ce bal makrul laili wan nahari, ba haka ba ne magana ku, ƙarya kuke yi, kun manci makircin da kuke yi dare da rana, makirci da kuke ta kullawa kuna sa sai mun bi ku. Wani irin makirci ne? Idh ta'muruna na an nakfura billahi, lokacin da kuke umurtar mu mu kafirce ma Allah, kuna cewa kan mu je wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu saurara, kuna ce muna kan mu yadda da abin da ya zo da shi, kuna cewa mu runtse kunnuwan mu, mu daɗe kunnuwan mu in mun zo wajen shi. Shine iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada, mu sanya mai abokan tarayya, mu sanya mai wasu abu da ake kira tare da shi, kuna umurtar mu mu bauta ma gumaka. Wa asarrun nadamata lamma ra'awil azab, lokacin da suka ga azaba sai su sirranta nadama, nadama ta dame su cikin rayuwarsu, su yi da sun sanin ba su yi haka ba. Sai Allah ya ce waja'alnal aghlala fi anaqil ladina kafaru, sai mu sanya kukumma a wuyan waɗanda suka kafirce, a ja su da sarƙoƙin wuta a wuyansu. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, da mi aka saka musu ba da abin da suka kasance suna aikatawa ba. A cikin suratul Baqara da Allah ya ba mu labarin, sai ya ba mu labarin za su so a dawo. Taba'u min alladhina tubi'u.
تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Wa qala alladhina
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Iftabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u, lokacin da waɗanda aka bi za su yi bara'a da waɗanda suka bi su ce ba mu muka sa ku ba. Wa ra'awil azaba, idan suka ga azaba duk su duka, kamar nan da Allah tabaraka ta'ala ya ce waja'alna al-aglala fi anaqil ladhina kafaru, duk suka ga azaba, wa taqatta'at bihimul asbab, duk sababin da tsakanin su na ganin wannan shi ka bani abinci, wani shi an mai gidana, wani shi ka bani dukiya, wani saboda kaza nika biya ta, shi ya samu mai aiki, shi ya kaza, duk wannan sababin ya yanke. Lokacin waɗanda suka bi za su yi nadama. Wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Sai waɗanda suka bi su ne nan alladhina stud'ifu kenan, waɗanda aka raunanar, Sai su ce da dai za a koma duniya, da mu ma mun barranta da su kamar yadda suka barranta da mu. Don haka kai da kai aikin da za ka yi da na sani a lahira. Ko da yaushe ya kasance aikin da za ka yi da na sani a lahira ka kauce mai. Babbar da na sani da za a yi lahira shine ka bi wani akan saba ma Allah, ka bi wani ya rataya maka wani abu ya ce maka shi zai maka maganin kaza, ko ya raba ka da Allah yau ya haɗa ka da wani ɗan adam ya nuna maka shi ka yi ko shi ka basuwa, ko in yayi fushi da kai to an ka shiga uku. Wannan mafi yawa ana faɗin haka mutane suna ɗauka irin wasu shehunnai, eh haka ne, irin wasu shehunnai, to ba masu ba, har da irin wasu masu gidaje wanda kake ganin cewa sai ta hanyar su kaka samu, wanda ake nuna ma in kan rabu da Alhaji ne to babu ka babu samu. Haka in kan rabu da shehi ne babu ka babu samu, babu ka babu lafiya. Watan abin bai tsaya sai ga shehi da ake laƙa ka da shi ta gehen addini ba, a'a, ko ta gehen duniya. In ke zan akwai wani wanda ake tsoratar maka da cewa idan baka bi shi ba, idan ka raba gari da shi, idan ka raba taya da shi ba za ka samu ba, to irin wannan shi ma irin wannan ya shigo. Sai kasance za ka iya bin shi akan kaskasci, za ka iya bin shi akan sabon Allah, za ka iya bin shi akan saba ma Allah. Don haka ko da wa kake, kakka haɗa shi da Allah. In aka zo ga abin da Allah ya hana, kakka ce ai wani ya saka, ko saboda wani ne, saboda ganin girma ne kakai. Mahaifi ne gare ka, suruki ne gare ka, mai gida ne gare ka, malami ne gare ka, komi girman shi, komi darajar shi, komi alaƙar ku. Don shi can cikin Suratul Baqara Allah ya ce wa taqatta'at bihimul asbab. Duk wannan sababin na cewa shi ya haife ka, ko shi ya baka ya, shi ya baka mata kenan, ko shi ai yayanka, ko shi an mai gidanka, ko shi ya samu ma aiki, duk yankewa zai yi, duk wannan zumunta yankewa za ta yi. Don haka ko ta gefen addini ko ta gefen yau da kullun, kakka bari zuciyarka ta ratayu ga wani da ba Allah ba. Wannan fa ba yana nufin kakka ki girmama kowa ba. Dole ne ka girmama iyayenka, dole ne ka girmama surukanka, dole ne ka girmama yannanka, ka girmama masu gidanka, ka girmama masu baka jalli, ka girmama masu baka sana'a ka zo ka yi. Duk wanda ka girmama wanda ya saman maka aiki, ka girmama wanda yake saman ka a wajen aiki, duk daidai ne. Amma wannan ba shi ke nuna zuciyarka tana ta'allake da shi ba, cewa shi ka bai, ko in yayi fushi da kai, ko za ka rasa idan ka ɓata mai rai. Duk wannan ba gaskiya ba ne, kuma duk abu ne wanda ya saba ma shari'a ta addinin musulunci. Sai Allah ya ce mi gaba. Don haka kai duka shiga cikin mana sani.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
A nan sai Allah ya wa annabi tasliya. Yanzu ba faɗa aka gama yi ba tsakanin masu girman kai da masu rauni, tsakanin shugabanni da waɗanda suka yi musu ɗa'a. Sai Allah ya nuna cewa ai matsalan mafi yawa ga masu shugabannin ce, matsalan mafi yawa ta ɓacewa al'umma daga masu dukiya ne, masu mulki manya-manya waɗanda girman kansu yake hana su zo su bi annabawa. Sai Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin, ai ba mu taɓa aikawa ba a cikin wata alƙarya, ba mu taɓa aika min nadhirin daga mai gargaɗi ba, wata mu taɓa aika manzo a wata alƙarya ba, illa qala mutrafuha, sai masu yalwa cikin su waɗanda muka sawwaƙe ma muka yalwata ma sun ce inna bima ursiltum bihi kafiruna, su ce ai mu mun kafirce mu abin da aka aiko muku. Wata mafi yawan kafircin yana tasowa daga shugabanni ne, yana tasowa daga waɗanda Allah ya wa buɗi ne na duniya, waɗanda Allah ya ba dukiya, Allah ya ba mulki, Allah ya ba yalwa. Mafi yawa girman kai yana shiga ta hannunsu. Don shi talaka in ya girman kai ya fi muni, domin ba a tsammanin girman kai ta gehen talaka. Don shi sai a ce a cikin waɗanda Allah baya kallon su, baya yi musu rahama, sai a ce talaka mai girman kai. Saboda me ya haɗa talaka da girman kai? Ba siffa ta bace, ba abin da aka al'adanta ya yi ba ne na siffofi waɗanda ba su da kyawu. Waɗanda suke girman kai su ne waɗanda Allah ya hore ma, waɗanda Allah ya ba dukiya. Shine Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha, ba mu taɓa aikowa a wata alƙarya ba na wani mai gargaɗi, wani manzo mu aiko shi mu ce ka je kawa mutane kaza wa'azi, ka kira su, face waɗanda muka yalwata ma cikin su. Qalu sun ce inna bima ursiltum bihi kafiruna, mu mun kafirce ma wannan abin da aka aiko. Saboda me? Wa qalu nahnu aktharu amwalan.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Kun ji hujjarsu. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan. Ce mu Allah ya ba dukiya mai yawa, mu muka fi yawan dukiya, mu muka fi yawan ƴaƴa. Don haka wa ma nahnu bi mu'azzabina, don haka ba za a azabta mu ba, ba za a azabtar da mu ba. Yawan dukiyar da Allah ya ba mu nan duniya ya nuna ya fi son mu. Yanzu wannan akwai shi cikin zukatan mutane da yawa. Sai ka ga wanda ka fiya kuɗi ko ka fiya wayo ko ka fiya takarda ta zamani ko ka fiya wayewa ta zamani, sai ka kafi shi, Allah ya fi son ka da shi. Sai ka ce ina mamaki da kwakwalen wasu mutane suka kaza da kaza, saboda kai kwakwalwarka kana ganin ta kai sama sosai, kana ganin da kwakwalwarka ka samu, sai ka yi ta kaskasta mutane. Su kuma yan aljanna mafi yawan su wa'annan ne wa'anda ba su da dabara. Yan aljanna wa'annan ne wa'anda Allah bai ba wayo ba da yawa. Ibnu Kathir yake cewa cikin tafsiri ne, ya qulu ta'ala musliyan li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa yana mai wa annabi ne tasliya, yana mai kwantar sama annabi ne da hankali, na nuna cewa talakawan nan su ne mafiya yawan annabawa. Amiran lahu bit ta'assi biman qablahu minar rusuli. Allah yana wa annabi ne umurni da yayi koyi da waɗanda aggabani ne na annabawa. Mi Allah ya ce? Wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin. Allah na gwada ma annabi waɗanda ya aiko kafin shi, na cewa ka yi haƙuri ka bi irin hanyar da suka bi. Me yake aukuwa? Wa mukhbiruhu bi annahu ma ba'atha nabiyyan fi qaryatin. Ibnu Kathir ya ce Allah ke ba annabi labari cewa bai taɓa aiko wani annabi ba a wata alƙarya illa kadzabahu mutrafuha, face masu yalwa cikinsu, masu arziki cikinsu sun ƙaryata shi. Wattaba'ahu du'afa'uhum, sannan masu rauni cikinsu sun bi shi. Mafi yawa masu rauni suke zuwa wajen sauraron wa'azi, suke wa Allah biyayya, suke zama tare da malamai, suke zama tare da masu addini. Sai ce kama ƙala qaumu Nuhin, kamar yadda mutanen annabi Nuhu suka ce, anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, suka ce ma annabi Nuhu, yanzu za mu yi imani da kai, ga yako kaskastattu cikin mu suka yi imani da kai. Wannan shine hujjan masu kuɗi, shine hujjan manya waɗanda Allah ya yalwata ma. Can wurin nan fa talakawa ɗaya aka gani wurin nan, bai kamata a gan mu wurin ba. Don haka annabi Nuhu, Ibnu Kathir ya ce mutane ne sun kibiya ta, suka kafa hujja da cewa masu kuɗi cikin al'umma ta da manya-manya suka kibiya ta, suka kafa hujja da cewa ai kaskastattu cikin su a dukiya suka bi ne. Kuma Allah ya ce wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'ayi. Watan kai annabi Nuhu, ba mu ga masu biyakka ba sai waɗanda yake kaskastattu cikin mu masu tunani irin na ƙauye. Don haka yau 'yan boko aƙida masu ganin sun waye sai su ga ainihin mafi yawa masu zuwa karanci-karancen addini masu ra'ayin ƙauye ne. To wannan mutanen annabi Nuhu suka fara faɗin wannan, su suka fara kafa ma annabi Nuhu hujja da shi, wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'ayi a cikin suratul Hud, cewa babu ba wanda suka bi ka ba sai kaskastattu cikin mu masu ra'ayi irin na mutanen ƙauye. Wa qala al-kubara'u min qaumi Salih. Ibn Kathir ya ce haka manya-manya suka ce daga mutanen annabi Salih, suka ce lillazina stud'ifu liman amana minhum, suka ce ga waɗanda aka raunatar cikin su, masu rauni cikin su, na muminai cikin su, suka ce mu yanzu manya-manya ne ke ce ma ƙanana, ke ce ma talakawa, ata'lamuna anna Salihan mursalun min rabbih, shin yanzu kun san annabi Salihu an aiko shi a manzo ne cikin daga ubangiji ne? Sun aza za su yi musu irin alladhina stud'ifu da za su bi su sai an je lahira ai da na sani. Qalu, sai suka ce inna bima ursila bihi mu'minuna, mu mun yi imani da abin da aka aiko shi. Kaga waɗannan masu rauni ne amma ba su biye ma mai ba, ba su biye ma masu girman kai cikin su ba. Sai Allah ya ce wa qala alladhina istakbaru inna billazi amantum bihi kafiruna. Sai wanda suka yi girman kai cikin mutane annabi Salihu suka ce musu mu kan mun kahirce ma abin nan da kuka yi imani da shi, ba mu yadda da shi ba. Don haka haka ya kasance. Wa qala ta'ala, Ibnu Kathir ce Allah ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'dhin, haka muka jarabci sashen su da sashe, liyaqulu a ha'ula'i alladhina manna Allahu alaihim min bainina, domin liyaqulu ha'ula'i alladhina manna Allahu alaihim min bainina, domin su ce yanzu wa'anga Allah yawa baiwa, talakawa Allah yawa baiwa cikin mu, a ce su dai za su gane gaskiya su bi annabawa. Alaysa Allahu bi a'lama bishakirin, Allah bai hi su sanin wa'anda suka fi godiya ba. Wa qala, haka Allah ya ce wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha, haka a kowace alƙarya muka sanya manya-manyan su ne mujrimai domin su ke ƙulla makirci ko domin su ƙulla makirci a cikin garin. Saboda haka masu kuɗi ba fifiko suke da shi akan talakawa ba na cewa su Allah ya zaɓa.
Ko su Allah ya fifita, kamar yadda za mu zo mu ji aya ta gaba. A'a, jarabawa ce, wa nablukum bishari wal khairi fitna, muna jarabtar ku da sharri da alkhairi fitina. Wanda Allah ya ba talauci jarabawa ce, wanda Allah ya ba wadata jarabawa ce. Cikin su babu wanda Allah ka ba wanda ya hiso, sai dai wanda ya ga dama. Don ana samun talaka kuma kafiri, ya kasance talaka ne kuma ya kafirce ma Allah. Kaga wannan ba a cewa Allah ka so ne don shi talaka. Ana samun talaka fasiki, ana samun talaka wanda ya bijire ma. Haka ana samun mai kuɗi, ana samun mawadaci, ana samun mai sarauta da mulki, shi ma wanda ya bijire ma Allah. To tunda haka ne, me yasa Allah yake fifita wasu? Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u, ka ce musu, ka karanta shi ai. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u, ka ce musu Ubangiji na shi ke yalwata arziki liman yasha'u, ga wanda ya ga dama, wa yaqdiru, shi ka kuntata ma wanda ya ga dama, ya takaita arzikin shi. Don haka ya ce man yasha'u ba wanda yake so ba, yana wanda ya ga dama. Da mashi'a da irada tare suke tafiya, da mahabba da rida tare suke tafiya. In an ce wanda Allah yake so, to shi shine man yuhibbu kenan. In an ce wanda ya yarda da shi, wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Don haka abin da ake so a ce Allah ya yarda da abu kaza, Allah inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Amma man yasha'u, wanda Allah ya ga dama ne kawai. Allah ya ga dama ya azzata musulmi, in Allah ya ga dama ya azzata kafiri, in Allah ya ga dama ya azzata na ƙwarai, in Allah ya ga dama ya azzata wanda ba na ƙwarai ba. Duk da Allah ya ga dama shi yake yi. Don haka kul inna rabbi yabsutu rizqa ba liman yuhibbu ba ko ba liman yardahu ba. Kul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u. Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama. Arzikin nan na kuɗi ne, arzikin nan na wata dabara ce, arzikin nan na wata ɗaukaka ce da wayewa, arzikin nan na wani ilimi ne na zamani. Duk Allah yana ba da shi ne ga wanda ya ga dama a matsayin jarabawa, kuma ranar lahira Allah ya mai tambaya a kai. Wa yaqdiru, Allah shi ke kuntatawa, ya takaita arzikin wanda ya ga dama, arzikin kuɗi ko arzikin karatu irin na zamani ko arzikin wani abu da ya ga dama na ɗaukakar duniya. Duk Allah ka yi akan jarabawa. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su gane haka ba, sai su aza wanda Allah ya ba mulki ko wanda Allah ya ba dukiya ko wanda Allah ya ba wata certificate ta zamani ko wanda Allah ya ba wata ɗaukaka ta duniya cewa shi Allah yake so. Ba daga nan ba ne. Duk mukamin da kake bisa, duk dukiyar da kake bisa, jarabawa ce ko wadda Allah zai tambaye ka. Wayo da dabara da kake da shi ba ya sa ka aljanna. Abin da ke sa ka aljanna shine biyayya ga Allah. Don shi wa'annan dukiyar da kuka ce nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin, wa'annan suna amfani inda Allah? Sai Allah ce wa ma amwalukum wala auladukum.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Sai Allah ce wa ma amwalukum wala auladukum, ba dukiyoyinku ba ne, ba 'ya'yanku ba ne, billati tuqarribukum indana zulfa, ba su ne ke samun muku kusanci inda muke ba ku zama makusanta. Don haka yawan dukiya ko yawan 'ya'ya baya sa ka zan Allah ya fi son ka ko ya zan kai ne makusanci ga Allah. Duk jarabawa ce ta duniya. Wa Allah ya fi so, wa Allah yake ya fi kusanci ga Allah? Illa man amana wa amila saliha, face wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai. Daga ko baka da ko sisi, baka da ko taro, ya kasance ana kiran sallah ka zo masallaci ka yi sallah, kana azumin watan Ramadana, baka da shi bale ya kasance haramun ka samu, baka hasada kowa, baka jiye ma kowa, baka giba kowa, Zuciyarka ta yadda ba abin da ya cancanta a bauta mu da gaskiya sai Allah, da duk ma'ana ta yi, ta yadda da girma da ɗaukaka na Annabi sallallahu alaihi da manzon Allah ne, to ka huta. Allah ya ce kai ne makusanci inda shike. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila saliha. Dukiyoyinku da 'ya'yanku ba suke kusantar da ku inda muke ba ku samu kusanta, sai wanda ya yi imani da ya yi aikin ƙwarai. Wato wanda ya yi imani ya yi aikin ƙwarai shi ke samun kusanta inda muke. Fa'ula'ika lahum jaza'u dhi'fi, wa'annan suna da sakamako na ninninkawa, ana ninninka musu sakamako bima amilu, na aikin da suka yi. Don haka yana da kyawu a tashi a yi aikin ƙwarai. In ka yi aiki sai a ninninka ma shi. Wa hum fil ghurfati aminun, wa'annan suna cikin ɗakuna a cikin aljanna suna amintattu, a ashabul ghuraf, wanda ya aljanna na tsinko su. In ka yi imani ka yi aikin ƙwarai, abin da ake so kenan. Ba abin da ake so ya kasance an baka 'ya'ya da yawa ba ko an baka dukiya da yawa ba. Dukiya da yawa da 'ya'ya da yawa suna iya zama rahama, suna iya in an yi amfani da su ga abin da Allah yake so, suna iya zama azaba idan an yi amfani da su ga inda Allah baya so. Ma numidduhum bi min malin wa bani yusari'u lahum fil khairati bal la yash'urun. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banina nusari'u lahum fil khairati bal la yash'urun. Allah ce suna tsammanin abin da muke musu gaggawa, abin da muke ba su na dukiya da 'ya'ya, muna gaggauta musu alkhairi ne, ba su gane ba ne, ba su fahimta ba ne. Don haka dukiya, inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fid dunya, Allah yana nuhin ya azabta su da ita ne a nan duniya. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, innama
ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم.
Innama yu'adhibuhum.
إنما يريد الله ليعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Kada dukiyarsu da 'ya'yansu su burge ka. Inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fid dunya, Allah yana son ya azabta su da ita a dan duniya. Zai dukiyarsu ta kasance sanadin azabarsu da sanadin wahalarsu, 'ya'yansu kasance sanadin shaƙawarsu a nan duniya. Ala kulli halin, dukiya da talauci dukkaninsu babu wanda an rahama, babu wanda an azaba. Kowane suna iya zama rahama, yana iya zama azaba, ya danganta wanda aka ba mi yayi, wani irin amfani yayi da shi. Sai Allah ce wallazina yas'auna fi ayatina.
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Allah ce wallazina yas'auna fi ayatina mu'ajizina, wayanda ke tafiya cikin ayoyinmu suna biɗar su gajiyar da masu imani, suna biɗar su yi ta musu, suna wahal da masu imani. Ana tabbatar maka ga abin da Allah ya ce, ga abin da daidai, kana ta kawo wasu tunane da hankali, wasu abubuwa wayanda ainihi sun saba ma hankali na daidai ne, domin hankali na daidai bai cin karo da nassi. Sai Allah ya ce wallazina yas'auna fi ayatina, wayanda da ke tafiya cikin ayoyinmu mu'ajizina, suna tattalin gajiyawa, suna ta musu da muminai, suna tattalin kadan ma muminai hujjojinsu. Ula'ika fil azabi muhdarun, wa'annan cikin azaba za a halatto da su lahira. Kun ga me yasa wannan ayat a can farko ayoyin da suka wuce ana magana dukiya ne ko? Wa ma amwalukum wala auladukum. Akwai wani yana ji da dukiya, wani yana ji da 'ya'ya, wani kuma yana ji da intellect. Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, ya bashi babbar certificate, ya bashi wayewa ta duniya. Duk wa'ina ya haɗe su aka ce ma elite, da masu dukiya da yawa da waɗanda suke ganin they are intellectuals, suna da ƙoƙari, suna da ƙwaƙwalwa, suna da ganewa. Ya karanta theory kaza, ya karanta theory kaza, ya karanta littafi kaza, ya je ƙasa kaza, ya zamna da turawa kala kaza, ya zamna da professionals kala kaza. Don shi bayan Allah ya gama maganar masu kuɗi, sai Allah ya magana wa'annan da ke amfani da ƙwaƙwalwa da wayewa. Su ne wallazina yas'auna fi ayatina mu'ajizina, wa'anda ke tafiya cikin ayoyinmu suna buƙatar su gajiyar da muminai. Haka shi na da wayewa, ya je America, ya je Ingila, ya karanta nan, ya karanta can, ya kalli wancan channel, ya kalli wancan tasha, ya kalli wancan kaza. Idan ya zo sai ya dinga baka, ya dinga wahal da kai, ai ba haka ba ne ayar da kace, to in haka ne ya za a yi da kaza? Sai ya dinga fito maka hakka ji ka kasa, hakka ji cewa kamar ya ƙure ka. Shine wallazina yas'auna fi ayatina mu'ajizina.
Wanda ke tafiya cikin ayoyinmu suna buƙatar gajiyarsuwa. Wancan yayi kuri da yawan 'ya'ya da yawan dukiya, wannan yana da kuri da yawan wayewa da yawan inda ya shiga da yawan abin da ya karanta. To shi ma ula'ika fil azabi muhdaruna, a lahira cikin azaba za a halattowa da su, da shi da digiri ne uku da yake da shi, da shi da wayewa ce da yake da shi, duk an jefa su wuta. Kaga wayewa ba ta yi amfani ba kenan. Kakka bari wayewarka ta kai ka ga zama allazina yas'auna fi ayatina mu'ajizina, wa'anda ke tafiya cikin ayoyinmu suna buƙatar kasawa. Abin da ya shafi alkitabu was sunna, abin da ya shafi littafin Allah, abin da Allah ya faɗi, abin da annabi ya faɗi, ka zama wayewarka da karatunka na zamani ya kai ka miƙa wuya. Yadda dukiya da yawan dukiya da yawan 'ya'ya baya nuna cewa kana cikin rahama Allah, jarabawa ce. Haka baya nuna yana cikin azaba Allah, jarabawa ce. Haka yawan tara certificate da yawan wayewa baya nuna rahama Allah ce, baya nuna azaba Allah ce, sai da kai amfani da ita. Idan wayewarka bata hana maka ko da yaushe kana masallaci ba, wayewarka bata hana maka in an ce Allah ya ce ka miƙa wuya ba, in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka miƙa wuya ba, to wayewarka ta yi ma amfani. Kana da wayewa ta duniya, kana da karatu na duniya, kana da shige-shige, ka san jiya, ka san yau, ka san wancan theory da wancan theory da wancan abin da wancan ya faɗi da wancan abin da ya faɗi. Amma in an ce Allah ya ce, komi ya tsaya. In an ce Annabi ya ce, komi ya tsaya. In an ce an kira sallah, kana masallaci. In an ce azumi ne, kana yi. In an ce na nafila ne, kana yi. To wannan shi yake nuna cewa wayewarka yanzu ta zama rahama. Kamar yadda dukiya ita ma, a aya ta gaba Allah zai ba mu labari cewa waɗanda tawwa amfani shine masu ciyarwa. Ya kasance kana da dukiyar amma ba ta sa ka girman kai ba, kana da 'ya'yan amma ba ta sa ka girman kai ba. Dukiyar kana cewa a ɗiba a yi sadaka, kana ba mabukata, kana ba 'ya'yan, ka yi musu tarbiyya ta addini, duk sai su zama rahama gare ka. Haka da dukiya da 'ya'ya da wayewa su ne Allah ya magana a nan. Wani yana Allah ya ba shi yawan 'ya'ya sai ya alfahari da su, wani yawan dukiya Allah ya amfani sai ya alfahari da ita, wani kuma yawan wayewa da yawan karatu na zamani da yawan sanin duniya da yawan sanin yadda ake sarrafa duniya, shi Allah ya hore mai. To duk wanda ka yi alfahari cikinsu ba zai maka amfani ba. Ga Allah ya faɗi cewa za a halatto su cikin azaba. Don haka wayewarka an halatto ka cikin azaba, yawan 'ya'yanka da yawan dukiyarka an halatto ka cikin azaba ranar lahira, ta yi amfani ba ta yi amfani ba. Don haka waɗanda Allah ya ba dukiya da waɗanda Allah ya ba 'ya'ya da waɗanda Allah ya ba wayewa, ku yi ƙoƙari su yi amfani wajen taimakon addinin Allah, kada ku yi amfani da su wajen cin karo da abin da Allah ya yi umarni da shi. Don haka Allah ya ce, "Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u."
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allah ce kul inna rabbi ya sake maimaita wancan domin dai mutane su fahimta. Bayan ya faɗi masu arziki da masu ‘ya'ya, sai ya tsakiya sai ya faɗi masu ganin suna da wayewa, suna da fahimta, sai ya dawo da maganar masu arziki. Kul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u. Ka ce Ubangiji na shi yake shimfiɗa arziki har yanzu dai ga wanda ya ga dama. Zaka shimfiɗa arzikin ba yana nufin cewa Allah yana son ka ba ne, Allah ya ga dama, min ibadihi, daga bayin shi. Haka ko ya azzita ka, ka bi Allah, ko ya azzita ka, ka kafirce ma Allah, dai bawa ne kake. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk wanda a sama da ƙasa bawa ne ga Allah, babu wanda ya wuce matsayi na bauta ga Allah. Don haka kul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Ka ce Ubangiji na shike shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama na bayin shi, kuma shi ke kuntatawa ga wanda ya ga dama, shi ke takaita arzikin ga wanda ya ga dama. Amma waɗanda aka yalwata ma arziki, ku sani, wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyarwa fi sabilillahi, fa huwa yukhlifuhu, Allah ka mamayewa, Allah ka ba da wani. Wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafificin masu azzitawa. Wannan aya tana nuna amfanin arziki shine a ciyar fi sabilillahi, a basuwa fi sabilillahi. Don haka ya ku inda Allah ya yalwata ma, ku yi amfani da arzikinku wajen yalwata, wajen ba waɗanda Allah ya yalwata ma, wajen ba waɗanda Allah bai yalwata ma ba. Waɗanda Allah ya ba su ɗauko dukiyar Allah, wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da Allah ya ba ku.
Kuma sai Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar na dukiya, Allah shi ka mamayewa, shi ke baku wani, Allah shi ka maye muku da wani. Yanzu ba a taɓa ganin wanda ya talauce don yana kyauta ba, a cewa ne ai saboda yadda yake yawan kyauta, yadda yake yawan sadaka, ya talauce ba baya da, sai dai dukiya ta ta ƙara yawa. Kamar da hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma min yawmin yusbihu al-abdu, babu wani yini da bawa ke wayuwar gari, fihi, a cikin wannan yini, illa wa malakani yanzilani, face akwai mala'iku biyu da ke saukowa. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan mala'ikun sai ya ce, Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Allah, duk wanda ya ciyar ka bashi gurbin wannan, ka mamaye mai, ka maye mai da wani a wannan gurbin wannan. Wa ati mumsikan talafa, duk wanda ya riƙe, Allah ka sa dukiya ta ta nakasa, Allah ka sa dukiya ta talafa, Allah ya sa dukiya ta aiko mata hasara. Wannan yana cikin Bukhari da Muslim gaba ɗaya. Don haka wannan ya nuna cewa yawan ciyarwa fi sabilillahi ba shi yake sa dukiya ta tawaya ba ko ta rage, sai dai dukiya ta ƙara yawa. Haka ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yabna Adama, ya ce Allah ya ce, Allah ya ce, hadisul qudusi, yabna Adama, ya kai dan Adam, anfiq unfiq alaika, ka ciyar ni in ciyar maka, in ka ciyar ni ma zan ciyar da kai, in ka bayan ni ma zan baka. Duk mai ba wani Allah yana bashi. Sannan ya zo cikin wani hadisi a ingantacce, shi ma da irin ma'anar wancan hadisin da muka karanta na cewa mala'iku suna saukowa suna addu'a ga duk wanda ya bai Allah ya mamaye mai. Yanzu kuma mun ji Allah da kai ne ya alƙawari, in ka ciyar Allah zai ciyar da kai. Ya ku bayan Allah, ana buƙatar ciyarwa, ya kamata ku ciyar fi sabilillahi. In za ka ciyar, ka fara diba 'yan uwanka na jini mi suke buƙata. In kana da ₦10 na ciyarwa, ka keɓanci ₦5 ka ciyar da 'yan uwanka, sannan sauran jama'a ka ba su ₦5. Ba a kwashewa a ba jiha ɗaya, baka cewa 'yan uwana ɗaya zan ba, a'a, su aka farawa a baiwa, sannan a dibi mabukata kala daban-daban a ba su. Amma mafi kusanci da kai kake baiwa 'yan uwanka na jini, sannan a ɗaga zuwa maƙwabtanka, sannan a ɗaga zuwa waɗanda kuke mu'amala da su. Don shi ko zakka za a bai, sai a ce za ka ba da zakka a garinku ne. Wa sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Da sadaka zakka da za a karɓa ga mawadatan gari a mashi ta ga talakawan gari. Saboda me? Wai saboda su suke ganin ka kana gittawa yau da gobe, suke sa ran su ga dukiyarka. Yan uwanka wasu ana hana musu saboda kai, a ce ai dan uwan ku, dan uwan wani ne, kada ku bashi, dan uwan kaza ne, kada ku bashi. Kaga kai kana ma hana su samu. Don haka ya kamata ka ba su gwargwadon abin da kake da shi. Allah bai kallafa ma fiye da abin da kake da shi ba. Wani da ƴan uwa da yawa talakawa, don haka dole sai ya ɗiba, bai iya ba mai iya azurta wani sai Allah, sai ya ɗiba ɗiba kaɗan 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 a kai musu. Yana da makwabta da yawa talakawa, yana da makwabta, don haka wani yana da kuɗi yana basuwa, amma ba a gane ya basuwa. Saboda me? Saboda yawa, ko kuma ko an gane ya basuwa sai a rena, sai a ce wannan ɗan kaɗan. To kai wanda aka ba, kai kasancewa Allah ya ce a baka, amma kazan ana baka, babu inda Allah ya yabe ka, babu inda Allah ya yabi mai ansa. Zaman kana ansa ɗayan biyu ne, ko dai ka cincinci ka ansa aka baka, to babu yabo babu fallasa, ko kuma kai ma kana da abin bai kai yadda aka baka, to na akwai suka gare ka ranar lahira. Don haka kai wanda aka ba, in dan uwan kana gani ai dan uwana na yana da kuɗi, ya kamata ya ban 10,000, ya baka 5,000, a shi 5,000, babu wanda ya ce kai magana. Yin complain ba naka ba ne, babu wanda ya ce kai yanzu akan ka cincinci 10,000 aka baka 5,000, ba a yi ma laifi ba, kai ba a yi ma laifi ba. Ka bar wancan, shi Allah yake cewa ya bai, kai kuma babu inda Allah ya ce miƙa hannu ka ansa. Ku kiyaye, na cikin Qur'ani Allah yana cewa a bai masu shi ku bai, amma babu inda yake cewa ku kuma ku je ku ansa ko ku je ku roƙa. Don haka abin da aka baka kai haƙuri da shi. Mutane da yawa suke zargin makwabtansu, suke zargin ƴan uwansu, suke zargin wasu mu'amala da su. Na cincinta bani 10,000 aka bani 5, a kai haƙuri da 5 ɗin. Kai ɗin ka zama kana da zuciya ansa, har kana ganin laihin wani da bai baka ba, to wannan zuciyar kaskasci ce kuma zuciyar karanta ce. Ka yi ƙoƙari ya zan kai ka bai, kai kuma wanda Allah ya ba ka tabbata ka bai gwargwadon abin da kake iyawa. Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa ma rai sai abin da yake yalwata.
Don haka ko da wani zai gani dan uwan wani nake, ya kamata ya ban 10,000, 5,000 gare ka na bashi, bashi 5,000, ba don shi ka bai ba, don Allah ya bai. Shi da yayi kuka yayi laifi, bai kamata ya kuka ba, bai kamata ya koka ba, mutuwar zuciya ta sa yayi kuka. Kai kuma in gaskiya ne ya ce ya kamata ka bashi 10,000, ka bashi 5, to kai kayi laifi, ba daga gefe ne ba, daga gefen Allah da ya ce ka ciyar gwargwadon abin da ya baka, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Don haka in kana da yalwa ya kamata ka ciyar da yalwa, amma kakka bari shi mai ansa shi zai fassara yalwarka, shi zai ce maka ga abin da ya kamata ka bashi, ba shi ya kamata ba. Wannan tsakaninka kai da Allah ne. Idan kowa ya tsaya matsayi ne sai a zauna lafiya. Abin da aka baka ka ansa, kai kuma ka ba da abin da ya kamata ka bai. Don haka mun kawo daidai wannan gaba, an bani takardar nuna cewa ya kamata mu fara magana neman taimakon marayu. Kaga an kawo daidai cewa in qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqina. Don haka ya ku jama'a, ciyar da marayu, kun san mun saba ba da tallafin marayu a wannan masallacin. Yaushe ya kamata mu fara neman tallafin marayu? Yaushe muka fara nema asali? Ai kamar sai goma na biyu ko? Goma, sai mun gama goman farko sai mu fara neman tallafi. Don haka yau nawa ga azumi? 8, gobe 9. Mu ce jibirin 10 ga wata zan fara ansa? Ran 10 ga wata wace rana kenan? Ran Laraba? To insha Allah ran Laraba za mu buɗe asusun marayu, da wanda annan ya shiryo ya taho, da wanda a gida za mu saka account number da za a saka kamar yadda ta faɗi a baya. Wannan tallafin na marayu Allah ya sa bai albarka. Bayan azumi ma ana ta tallafa ma mutane da teloli da injimomin niƙa. Har yanzu akwai teloli na marayu waɗanda za a ba su bayan sallah. Bayan sallar nan za a kai su wajen koyon ɗinkin tela in sun iya. Duk wanda a wajen koyo ya iya, Malam Muniru? Duk wanda a wajen koyo an ba su? Ɗayyib, waɗanda a aje yanzu waɗanda za a ɗauka wasu sabbin marayu ne, amma dai waɗannan kuɗin muna tallafa ma marayu ne da su na abinci da tufafin sallah. Abin da ya rage ciki ne ake amfani da shi a koya ma wasu da aka zaɓo, waɗanda yake gidansu akwai marayu da yawa, sai a zaɓo guda a koya mai ɗinkin tela, in ya iya a bashi tela domin ya iya riƙe kan shi da 'yan uwan shi. Don haka ku shirya ku san cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar na wani abu, to Allah shi ka mamayewa, kuma Allah shi ka mayewa ya baku wanda ya fi shi, kuma Allah shine mafificin masu arziki. Don haka shine mafificin masu arzitawa. Don haka sai ku tuna mini ran Laraba insha Allah za mu buɗe asusun marayu. Shekarar da ta wuce abin da muka samu da shekara ta kewayo mun samu ninki ne. Muna fata wannan shekarar mu samu ninkin abin da muka samu waccan shekarar da yadda Allah. Don haka ku nuna min cewa akwai yalwa, akwai arziki, ku gode ma Allah ta hanyar basuwa. Kiran nan da muke ta gode ma Allah, yanzu ku ɗayan mutum biyu ne, ko dai wanda zai yarda da abin da na faɗi na cewa akwai yalwa da arziki ya bayar, ko mai ganin babu yalwa da arziki to ya kawo, akwai buƙatar talakawa kenan da yawa, ya ninka abin da yake bai ya kawo a bai. Don haka in ka yarda akwai yalwa da arziki to ka ninka abin da aka saba bai. In kuma ka yarda jama'a suna cikin halin kaka nake yi ba su da shi, to ka ninninka abin da kake bai domin a ba su. Don haka kowa kake yanzu ka ninninka abin da kake bai. Don haka muna fatan insha Allah za mu samu ninkin ba ninki. Allah tabaraka ta'ala ya sa a bayar, ya ba da ikhlasi, ya karɓa, ya ba da ikon ba da ita ga waɗanda suka cancance ta, kuma ya sa ta yi musu amfani. A nan za mu dakata. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe littafanmu. Sai akwai tambayoyin da muke ansawa.
To alhamdulillah, Allah ya saka malam da alheri. Mai tambaya ta farko yake yana cewa malam, mutum da shekara nawa ya kamata ya fara cika azumi?
Cika azumi baya wajaba ga mutum sai ya balaga. Da sadda ya balaga cika azumi ya wajaba, amma ya kamata da lokacin da yake iya yi. Haka ina iya cika azumi da shekara 8, da shekara 9, da shekara duk akwai masu cikawa daga wannan azumi. Yanzu masallaci ne an tashi tafsiri, akwai wasu yara ƙanana da suke zuwa duk shekara da shekaru, muna gaisawa da su daga shekara 9, shekara 10, shekara 12, kullum yaro yana azumi. Don haka idan yana iyawa to a koya mai azumi tun yana waɗannan ƙananan shekaru, domin in ba a koya mai ba ya kai shekarun da ya balaga ya wajaba gare shi, ba zai iya yin 30 ba, ba zai iya cikawa ba. Don haka a yi ƙoƙari ya kasance kafin ya balaga da shekara 1 ko shekara 2 Allah ƙalla ya fara cika azumi. Da ko shekara da shekara da ya balaga ta zo dama ya saba. Wallahu ta'ala.
Wannan yana tambaya akan hukuncin wanda ya yi sallah Da riga wadda take da hoto. Shi malam, ko akwai sallar sa?
Ba a sallah da riga mai hoto, ba a sallah. Annabi sallallahu ya yi sallah da zani mai layi layi mai zane. Bayan ya gama da aka bashi kyauta, sai ya ce a wannan rigar da aka bashi a je da ita zuwa ga Abu Jaham da ya bashi ita, a mai san mai, a zo mai da dalƙe na Abu Jaham. Dalƙe shine wanda bai da zanen komai. Sai ce fa innaha alhatni anifan an salati, ɗazu ta kauce min, ta ɗauke min hankali daga sallar da nake. Don haka ko tufafi masu zane ba a so a yi sallah da su, bale masu hoto. Hoto ba a shiga da shi masallaci, hoto ba a rataya shi, haramun ne ba a rataya shi. Don haka ba a sallah da hoto. Wanda ya riga ya yi ba za a ce maimaita sallah ba, za a ce a fiƙihance sallah ta ta isa, domin yin sallah da riga mai hoto bai cikin abubuwan da ke kare sallah. Amma dai bai kyauta ba, kuma ana ji mai tsoron Allah ya ƙi karɓar ibada ta yi, kuma gara Allah ya karɓi ibada kada a ce maka ta yi daidai akan ƙa'idodi na fiƙihu. Don haka a kiyaye, a kula, ba a shiga masallaci da zane ko riga mai hoton ɗan ƙwallo ko hoton ɗan siyasa ko hoton mawaƙi ko hoton mutumin ƙwarai ko hoton mallami ko hoton wane ma. Ba a shiga da riga mai hoto cikin masallaci, ba a sa ta ma, bai kamata ya kasance ana sa ta ba. Kana tafiya da hoton wani bai kamata ba, domin Annabi sallallahu ya hana a rataye hotuna. Kaga in ka rataya yanzu kai a jikinka ba ma a ɗakin ka ba, labule ɗaya gani mai hoto yayi faɗa, ina ga riga mai hoto. Don haka bai kamata ba, wallahu ta'ala a'lam.
To mai wannan tambaya aiki ce tana ɗan tsawo. Ya ce malam, shi ma'aikacin gwamnati ne, yana aiki yana karanta su a primary, sai aka yi posting ɗinsa a wani ƙauye mai nisa daga inda yake kuma mai haɗarin zuwa, domin kowane lokaci ana samun 'yan ta'adda suna tare hanya. Bayan ya je ƙauyen domin ya kai posting letter, sai shugaban makaranta ya mamaki har ya ce masa kada ya sake dawowa saboda yanayin tsaro. Sai to kuma ana bashi albashi har na 26,000. Idan duk sati zai je ƙauye zai kashe naira 9,000 zuwa ƙauyen kenan dai, ko da wata ƙarewa baya da albashi sun taiga kuɗin mota. Ya ce an yi masa wannan posting tun kahin 2023, kuma har yanzu ba a mai da shi wurin aiki ba. Tambayarsa shine abin da yake ci na wannan albashi bai zuwa aiki, yana zaune na jiran ko da za a yi masa posting na zuwa inda yake kusa, inda zai iya zuwa.
Na farko ina baka shawarar ka je ka nemi a canza maka posting. Sannan duk wanda ya maka wannan posting bai maka adalci ba, ya albashin 26,000 a ɗauke ka daga nan a kai ka can. Kamata ya samu ɗan can wanda ba sai ya yi zirga-zirga ba, ba sai ya kashe wani abu ba, ba sai ya ji tsoron komai ba, a gari yake. Don haka ka nemi ka yi iyakan ƙoƙarinka na neman canza posting. In ba a samu canza posting ba, abin da ka faɗi kuma gaskiya ne, to kai ta jira har sai an canza posting. Albashin da kake ci halas ne, domin an biya ka akan aiki da kana jiran a baka aikin kuma har yanzu ba a baka ba. Don haka albashin da kake ci halas ne, ka nemi canjin posting a kai ka. Amma ba mu mai ce maka wala tulqu bi aidikum ila tahluka, ba mu mai ce ka ta inda kidnappers za su kama ka, inda babu tsaro, inda don ana baka albashin 26,000, wannan babu mai ce ma haka, hankali ba zai ɗauki haka ba. Ka nemi canjin posting kafin a canza ma posting. Duk albashin da ya shigo, in dai ka nema ka yi iyakan naka, to halas ne, wallahu ta'ala alam.
Amma wannan tambaya yana tambaya cewa ya saba ara ma wani bawan Allah kuɗi, idan ya ara masa, in ya tashi mayarwa sai ya ƙara masa, amma ba ni nace ya ƙara min ba, shi ke ƙara. Malam, me halaccin cin wa'annan kuɗi da ya ƙara?
Idan mutum ya ci bashinka, ya tashi rankawa, ya tashi biyan bashi, ya ba da fiye da haka nan, yana halatta ka karɓa in ba sharaɗi kuka yi ba, sharaɗi na rubutu ko na magana ko na wani abu da ke nuna haka. Yanzu misali ka zo an san bashi wajen mutum, ya ce ni abin da ya sa ban son ba da bashi, ko ranar da na ranta ma wani haka ya kawo min su. Kaga wannan sharaɗi kuka yi amma na dabara, baka ce ga nawa zai kawo ba, amma ka bai dabara. To kai ya kasance akwai irin wannan sharaɗi, kai ya kasance akwai sharaɗi na rubutu ko na magana ko na nuni. Haka ɗaya ya ranci kuɗinka, ya san ya fi ka ƙarfi, ya ƙara maka. Annabi sallallahu alaihi ya ranci bashi ya ba da fiye da abin da ya ranta ya ninka, saboda ba riba ba ne, ba sharaɗi suka yi da mai bashi ba, kyautatawa ce. In an yi haka babu laifi, wallahu ta'ala a'lam.
Sai mai magana akan dillalin da yake sayar da filaye, idan aka saye sai ce mai fili cewa an sayi adadi ko naira kaza. Lokacin da zai zo wurin masu sayarwa, masu saye, sai ya ƙara musu kuɗi bayan shi mai hili ya sallama. Halaccin waɗannan kuɗi da shi dillali ya ƙara?
Ba su da halasci, wannan kuɗin haramun ne. Mutum ya baka Sai da dillali yana halatta a yi dillanci. Dillanci wikala ne. Dillanci shine ni ma'aikacin gwamnati nake, na shagala, ina da fili, ni ba mazamni nake ba, tafiya ne kai, ni ba unguwar da filayen yake ba, ni kasuwa nake, ina da wani aiki da nake, kai kuma ita ce sana'a ka, na wakilta ka a sai san min fili. To in ya wakilta, duk wanda ya wakilta ka ka sawo mai ko ka sai san mai, duk abin da aka samu rara na shi ne. Don haka in ya ce ga fili nan ni gaskiya miliyan 10 ne ka so gare shi, ba kai ka saye ba, dillanci kai aka sai miliyan 11, sai ka kawo mai miliyan 11. Ba wai ma ka dawo ka ce mai miliyan 10 aka sai ba, a'a. In ba ce ma yayi ba, ga fili nan miliyan 10, duk abin da ka samu sama naka ne. In ya ce maka nan babu iskali. Amma in ya ce maka ga fili nan ka sai min miliyan 10, sai ka je ka sai miliyan 11, sai ka kawo mai miliyan 1, domin kai matsayin wakili kake. Don haka dole wa'annan kuɗin sai ka mai san mai su. Haka nan in ya baka saye, ya ce ka so mai fili kaza, ka a fili kaza ya burge ni, da za a bar min shi miliyan 10 da na saye, ga miliyan 10 ka je ka gani. Sai ka je sai aka sai suwa miliyan 9, sai ka kawo mai miliyan ɗite ɗaya, domin matsayin wakili kake. Amma in matsayin mai ansa kake ɗan sari, ya ce maka ga yadda ni ban maka hilin nan, na ban maka shi miliyan 9, ko nawa ka samu naka ne, to wannan ko nawa ka samu naka ne. Annabi sallallahu alaihi ya aiki Abu Qatada kasuwa ya so mai ragon layya da dinari ɗaya. Ya je ya so ragon dinari ɗaya, ya zo ya sai da shi dinari 2. Ya koma ya sau ragon dinari ɗaya, ya kawo ma annabi sallallahu dinari ɗaya da rago, kuma ya gaya mai da aka yi, annabi ya anshi abi ne. Wannan ke nuna cewa kenan haƙƙin nan mai kuɗin ne wanda ya aika. Domin me? Domin wikala ce, wakili ne. In ka taho ana iya baka wani abu, kuma ya kamata a baka wani abu. In ka yi dillanci yana halatta a baka wani abu, kana da haƙƙin da ya kamata a baka, amma ka ƙara mutane kuɗi ka ansa, wannan baya halatta. Wallahu ta'ala alam.
Wannan yana neman shawara ce, malam, yana neman shawara a wurinka. Tun shigowar azumi ake yin sallar tarawihi da ni, ina jin daɗi, amma yanzu da lokaci ya ɗan ja, in ya je masallaci rai ne yana ɓaci. Da ƙyar ka ganin an gama, kamar baya da lafiya ma yake ji ana sallah.
Shikenan? To ina baka shawarar ka dage, ka yi ƙoƙari step na farko da ka rubuto, ka gane matsala ce, ka gane kana buƙatar shawara, don haka ka yi ƙoƙari. Na biyu, ka yi ƙoƙari kwana 10, kwana 8 da suka wuce ko 7 da suka wuce kana halarta masallaci ana yi da kai. Shi kakka yadda shaidan ya hana ka ka ci gaba. Don ka ci gaba, ka dage, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, a ƙare. Annabi sassa ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda yayi azumi, yayi qiyamul layli a cikin ramadana, yana mai imani da Allah da neman lada wurin Allah, to Allah ya gafarta mai abin da ya gabata na zunuban shi. Don haka kada ka yi wasa da wannan sallar, kada ka bari shedan ya hana ka, ka dage. Duk wanda a cikin masallaci suna jin haka, duk waɗanda a cikin masallacin suke zuwa su ma suna jin haka, amma suke dagewa suna zuwa. Shedan ne. Waɗanda ba su jin haka yadda kake ji, to sun yi ka ƙarfin imani. Za ka yi ƙoƙari kai ma ka ƙara samun ƙarfin imani, sai ya kasance cewa ka dage wajen waɗannan abubuwa, wajen zuwa wajen sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada, Allah ya ba mu ikon dagewa, wallahu ta'ala alam.
Wata ɓoye Allah ta buɗe asusun marayu da ₦100,000 da kuma turmin atamwa guda nawa na?
Masha Allah. Allah ya saka mata da alkhairi, amma ba ita ta buɗa ba. Ina Mansur? Mansur. Mansur, ina Mansur? Wadda ta aiko ka mace ce ko namiji? Wata mace ta fara ba da dubu nawa ne? 200,000.
Masha Allah.
Kafin nan wata mace ta aiko miliyan 1 in raba matalaka, na rabe musu. Akwai 100,000 da suka rage da sa su cikin asusun marayu, cikin wannan asusun marayu. Don haka masha Allah duk mata suka yi. Kai, bana daga maza? Ai, ka san ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ka san fassara biyu gare ta, qawwamuna 'ala nisa'i. Akwai sun fi su ƙarfi, su ne manyan sana, akwai qawwamuna suka kawo musu cefane. To sai mun gani iyaka kawo cefane ne na qawama ne, economic term ce kamar da wasu ke cewa. Don haka yanzu akwai matar da ta mun ce a bari sai 10 ga wata.
Aljanna suka so.
Eh, aljanna suke so. Irin wannan gaggawa din ta yi kyau, ta yi daidai. Don haka wata mata kamar yadda faɗi ta aiko min miliyan 1 ya raba mabukata, na raba musu 900,000, akwai 100,000 suna nan na aje su don in sa cikin asusun marayu, da su ni so a fara. Amma ina fitowa ina tare da su, Mansur da yake tuƙa da mota sai ce mini ga 200,000 wata mata ita ma ta buɗo a fara asusun marayu da su. Sai ni ce mai ya bari sai radda aka buɗa. To yanzu kuma ga wasu sun kawo. Da haka muna da nawa kenan zuwa yanzu?
400,000 kenan.
Muna da naira 400,000 kenan da atamfa
Bandur guda.
Wannan duk abliya ne kafin mu buɗa. Mu dai ba za mu buɗa ba sai ran 10 ga wata. Da haka wa'ya ga sun riga malam masallaci, kuma dama riga malam masallaci abin ƙwarai ne ai. Da haka sun riga malam masallaci inda ake so ayi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ina ji a jikina bana za a samu tallafin nan na marayu da yawa saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko dai, mutane suna cikin ni'ima, suna gode ma Allah.
Na'am.
Dalili na biyu, mutane suna cikin wahala da tsanani, za a taimaka musu. Ko wani ka ɗauka dai za a taimaka insha Allah. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.